A sigan magana dama annabi na da kyawawan halaye, annabi na da kyawawan siffofi, to Allah ya sake cika sosai da suka kammala. Duk mai kyawawan halaye ba su cika ba, wani ɓalle yake da shi. In ka samu guda ɗaya malam sai ka zama wani abu a duniya. Ka haɗo biyu sai ka zama wani abu a duniya. Amma shi annabi ya cika kyawawan halayen almahasina, duk wani abu mai kyau ya haɗa shi kai. Shi kyawawan abubuwan annabi hissan wa ma'ana, a halaye ba irinsa, kyan jiki ba irinsa. To balle kyan tarbiyya, innaka la ala khuluqin azim. Duk ta anda ka taso ba ka tadda annabi. Yana da su amma kuma an cika su masu. Ko wannan da kyau wanda zaka gaishe da gaskiya, wanda zaka gaishe da menene, in dai ka figi wani kyakkyawan hali guda ɗaya ka ƙanƙame, sai ka gama kyakkyawan halin nan guda ɗaya ɗaukaka ka. To shi annabi ya cika su. To shi da aka ce fi takmilillahi ta'ala kenan almahasina lahu, kyawawan abubuwan masu ƙawatawa gare shi. Sai ya dinga fassara su, yace khalqan halitta. Sai ka gani ba halitta irin ta Allah. Za a zo a karanta ka. Jiki idan ana maganar jikin annabi, duk mai siffata maka annabi in yi ya gama sai ya ce ban taɓa ganin irinsa ba kuma ban zaton zan ƙara ganin irinsa. Dab da yadda na faɗi sama da yadda na faɗi. Saboda haka nan haka yake. Wata halitta ce ta Allah, to haka mu'amalolinsa suke ba a iya siffata su. Khalqan kenan. Wa khuluqan hakan aka dawo halaye. Wa qiranihi jami'al fada'il, da tattarowansa gaba ɗayan darajoji addiniyyati. Ba dole ba. Qaran. Ya siffatu, ya haɗu, ya gwamu da jami'al fada'il diniyyati wa dunyawiyyati fihi nasakan, ga su nan a jere, zai kawo mana su a jere, za mu sha labari, za mu ga siffofi a cikin tunaninmu a jere, zai zo da su ɗaya bayan ɗaya. Wannan kwalliyan annabi da aka ƙawata shi da shi za ka gan su ga sunan wahid wal akhara. Malam ice i'lam ayyuhal muhibbu li hadha an-nabiy al-karim. Subhanallah. Sai ka ƙara zama. Ka sani ya masoyin wannan annabi mai daraja. Wannan fa shine kunnen ka nawa. In ka ce biyu ce ƙaro su biyu ka sha labari. Don kada kai asara mana in wani ya tafi ka kufe shi da wani. Ya masoyin wannan annabi mai daraja. Ba so ba kaɗai ba, la illa la Allah ka sha yawo. Kana zagayawa, kana bincikawa. Albahithu an tafasili jumali qadarihi al'azim. Mai bincike daga bayanin a dunkule darajoji masu girma na wannan annabi. Anna khisal al-jamali wal kamali fil bashari naw'an. Don ya kamata ka san meye ma kyau ne, me kammala. Don in an je ana faɗa maka kyau to baka san kyan ba. Ana faɗa maka kamala to baka san kamala ba. To halaye na kyawu da halaye na kammala fil bashari nau'ani. Kaga nan kenan ko aiki aka baka, aka ce maka ka nemo ainihin mai kyawu, mai halaye masu kyau. Kar ka je ka ɗauki irin naka, sai ka nemo wa'innan. Ka ce ma ka je ka nemo kamala, ƙarshen ta ka ɗauki al'ada ita ce kamala. Kamala A shari'ance, kyawu a shari'ance. Gashi sai anna khisalal jamali wa khisalal kamali fil bashari naw'an. Naw'ul awwal daruriyyun dunyawiyyun iqtadathu al-jibilla wa darurat al-hayati ad-dunya. Akwai wanda yake dole, daruri, wanda shi halitta ne, shi ɗabi'antacce ne, shi daruri ne dunyawi na duniya. Iqtadathu al-jibilla, halitta da ɗabi'a ta hukunta shi. Wa daruratul hayati, da laluran rayuwa a duniya, ita ma ta halitta shi. Aljibilla, iqtadathu aljibillatu wa daruratul hayati, su suka hukunta wayannan kyawu na duniya ne, na mu'amaloli ne. Ba muktasabun diniyyun. Akwai kuma kyawu nau'i na biyu, kyawu da kammala wanda samar da shi ake, koyansa ake, na addini ne shi. Wancan duniyawi, kaga kafafuwa guda biyu lafiya na duniya ne, idan duna gwara-gwara guda biyu, kaga wannan na duniya ne. Amma siffatuwa da son Allah, siffatuwa da son addinin Allah, siffatuwa da ƙaunan, siffatuwa, siffatuwa, kaga wannan kasabi ne, koyan shi ake. Muktasabun diniyyun. Wa huwa ma yuhmadu fa'iluhu, shine wanda ake yaba wa mai yinsa. Wa yuqarribu ila Allah, kuma wannan kasabin na kusantar da mutum zuwa ga Allah. Thumma hiya ala fannaini aidan, suna kan sassa fannoni na guda biyu. Minha ma yutakhallasu li ahadi alwasfaini, wa minha ma yatamazaju wa yatadakhal. Cikinsu akwai wanda ke warewa, ya takhallas, rego shi ake, li ahadil wasfaini, ga siffa guda biyu, zaɓo shi ake cikin biyu. Daga cikinsu kuwa ma ya tamazaju, wanda yakan cakuɗantu, wa ya tadakhal, ya shiga cikin juna. To wannan mai kit kit ɗin shi ne za a ɗauki ɗaya a fassara ya ce, amma ko da yake ya koma can farko, daruri ko muktasab. Annau'ul awwal, nau'u ɗin ya koma daga gare shi. Fa amma daruri al-mahdu, amma abin da yake lalura, ma'ana dole, ɗabi'antacce ne. Fa ma laysa lil mar'i fihi ikhtiyar, mutum bai da zaɓi a cikinsa. Shi wancan siffan kyau ɗin ba da siffan kamalan, shi wancan laluri ne, ba na zaɓi ba ne ba lil mar'i. Aini fa ma laysa lil mar'i fihi ikhtiyar. Kaga ba kai za ka zaɓa ka zama dogo ba, ba kai za ka zaɓa ka zama siriri ba, ba kai za ka zaɓa ka zama baƙi mai haske ba, ba kai za ka zaɓa ka zama fari ba, ba kai za ka zaɓa. Kaga wannan na duniya ne. Yi maka asali, yi maka shi ake, ba zaɓi, yadda Allah ya ka sai ka tsaya a haka. To ko ashe Allah ya zaɓa wa annabi mafi kyawun halitta haddan duniya. Daga wannan samun kanka kake a ciki. Walaktisabun, ba koyansa ake ba, ba ka horar da kanka kamar yadda kanka dogo, ba ka horar da kanka kamar yadda kanka siriri. In ko aka baka wani abu da zaka zama siriri, zaka cutu, sai ya zama tsiya daga gare ka daga baya. Ba ka da ƙiba, ka sha abin da za ka zama tiƙeƙe, sai ya zama ma matsala. Jibilli ne, in ka canza shi za ka ji jiki, in ma bai zama ajalinka ba. Ko ka zauna kai baka mutu ba, kai baka rayu ba. Ba gashi nan ba, masu shan maganin haila yanzu sun shiga wata matsala, dukkan uzurin su ba su da lafiya. Kullum za ka ji tambaya, to yaya za a yi, jini na ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, ko menene dalili? Daga shan maganin dakatar da haila saboda wani abu.
Wancan ya jibinci shi shafe-shafe, ya shafa ko ta shafa, ta sake ta shafa, shi kenan daga nan sai ta koma ƙurzunu ƙurzunu. Sunan wani kuku. Kuraje kuraje menene gaba ɗaya ta kashe kanta da kanta ɗungurungun, kuma sai abin da hali yayi. Don haka wannan ikhtiyari laisa ikhtiyari wala iktisabu mithlu ma kana fi jibillatihi min da giyan kusa da idon mako. Eh, buzu buzu sai ka ɗauka gida ce, ba gida ce ba. Mana taghayyiru khalqillah, dole ka sa inda Allah ya je ka. Allah ya la'ani masu canza halittar Allah. Kuma wannan yana daga cikin abin da shaidan ya ɗauka, sai ya zuga bayin Allah sun dinga yin haka. In Allah ya halitta su dinga caccanza ta, nan Allah bai mana mai kyau ba. Ka tsufa ka je kana POP, abu amrun shabihun bizalika, a samu na kwaɓa wani abu dinga shafa maka har a wuya har a menene, ka koma yaro ko ta koma yarinya. A galabiya an fi ruɗan mata da wannan. To wannan jibilli ne, halitta ce, kowa ka riƙe yadda Allah ya halicce ka, min kamali khilqatihi wa jamali suratihi. To wannan dama shine na farko. To Annabi Muhammadu a cikin wannan zaka same shi shine na ɗaya. Wa quwwati aqalihi, ga ƙarfin hankali. Tun kafin mutum ya yi makaranta sai ka ga yana aikata abubuwan da wanda ya ilimi bai iya aikata su. Wa sihhati fahmihi, da ingancin fahimtansa, ko a ce maka ɗan karen ganewansa. Wa fasahati lisanihi, da fasahar harshensa. Wa quwwati hawasihi, da ƙarfin kayan halittarsa, hasu ji da taɓawa, da ƙarfin ido, da ƙarfin kunne, da ƙarfin ɗanɗane, da ƙarfin shanshana, da ƙarfin in an taɓa a ji sanyi-sanyi ko zafi-zafi. In tafiya ta tafiya, kafa ka ta dundurundun, kana iya kai ta kusa da wuta bata ji ba. Kaga hissu ya tafi, in ma ciwo wa in ma tsufa ma, sai ga kafa ka kusa da wuta amma bata ji sosai ba. Kamar wanda daga nesa kafa ta caka ta yi nesa, har wani abu ya yi ma illa. To Annabi na da ƙarfin hawa sama da na Allah ya halitta masa nasa masu kyau, kowa ma masu kyau ne, amma ya fifita na Annabi. Wa a a'dha'ihi, hakan an zo kan gaɓaɓuwansa, yatsun Annabi in ana maka magana, idondunan Annabi idan ana maka magana, kashe-kashen da ke cikin idon, sashin baƙin da sashin farin, in aka zo ana magana giran Annabi ta gefen idon da ta sama, fiskar yirin halittar da aka yi mata, hai tafin hannunsa ma daban ne. Ce masa komai ba, bai ce masa taka ba, bai ce masa sannu ba, in yadda yake kawai kura masa ido kuri ke kai wannan na bai kamata ba. Hawa sai wa abadi wa atidalihi, da dirwa za a ce daidaitonsa, Annabi dirarre ne. Da wa itidali harakati, da daidaituwan motsinsa. Wa sharafi nasabihi, in ka dawo kuma darajarsa, ɗan wani, jikan wani, jikan wani, har sai da ya shiga gidan Ismail. Isma'ilu daga gidan Ibrahim zuwa can sama an samu matsalar saɓani, amma ta ko'ina babba ne daga babba, babban ma daga babba, babban ma daga babba. Sannan ya zo kamar yadda kuka karanta, ta aure ya zo daga aure zuwa ga aure har zuwa ya dangana da Annabi Adamu.
Babu matsala a nasabarsa. Za ku ga ana yawan tsare yara, ana yawan killace mata, ana gudun kar su haifar da naƙasa. Idan ba za a ƙara aihuwa annabi ba, amma ana haifan waliyyi. To wali bai zuwa daga irin nan. Ana haifan siddiƙi ko siddiƙa, ana haifan salihi ko saliha, ana haifan shahidi ko shahidiya. Har yanzu ba daina haifan waɗannan ba. Amma annabi ne an daina. An kulle, ba ka ba sa rai za ka haifi annabi. Amma waliyin Allah mai karanci, mai karama wanda za a haifa, to amma ba a samu su daga gidan lalataccen gida ta zina. Shi isa duk mutane suke kyama, ake tsananta tsaro to ‘ya'ya mata. Kada matsala ta auku. Idan mace ta zubar muku da mutunci a gida, gidanku ya yi rimimimis. Kuna da labari a baya kun karanta, sai dai in tuna muku laifin ainihin kaka na iya shafar ɗa na bakwai, jika na bakwai. Eh, ta ɓangaren uba, tun da anan ne nasabar take bai ƙarfi. Uwa da an zo kan uwa haka ce mahaifiyarsa ‘yar wane, ‘yar wane, an gama. Sai dai amma na annabi sai da aka dinga bi sai da suka haɗu. Amma in ana bincika ce wane ɗan wane, sai dai a ce wane ɗan wane, ɗan wane, ɗan ko mace baka gan ana sallar janaza ba, ce Allahumma innaha amatuka bintu abdika, abdika bunu abdika. Kaga ba za a ƙara ba. Amma je ta wajen mace, ai ba ma ƙyale kawai. To saboda haka nan duk da wannan ɓarɓashin, hayaƙi na iya shafan ka ta wajen uwa. Hayaƙin zunuban suna iya shafan ka. Suna iya shafan mutum, hayaƙin zunubai ta wajen uwa. To amma ka ga wannan a hannunka ne. Isa ɗanka ka tsare, ka dage, ka kiyaye, ka haifa ka tsare. Masu ƙuri'a suna cewa a jefa ƙuri'a a tsare ko? To wancan shiririta ne, gaskiyar magana ka haifa ka tsare. Ka haifa ka tsare. Nan. Eh. An koma ɓangaren uwa ba ka gani, to ai uwa ita ce bata fai tsanantawa ba sosai. In ka lura ɓangaren uwa, uwa ba ta fai tsananta abu mai tsanani ba, kuma ma ba ta da siffar tsanantawa. Haka ake zaune suka tauto sai ki ce masallacin nan. Yanzu ka dubi misali ka kaddara yanzu wanda suka san ba a bara a masallacin nan mutum nawa ne? Kusan ka ce in dai ba sabon zuwa ba, ba wanda bai sani ba. Wai amma mutum a gabansu gashi can ina ƙara Allah aka rasa cikinsu mai magana. Kowa haka ya zauna yi dososo. Na gaba ma suka daina kallo na kan cewa na tashi. Shi kenan ni ne zan dinga magana. Mutum ne yake magana yana cewa shi Allah ya ɗora masa daji. Mun san abin da kai Allah ya ɗora ma daji? To in Allah ya ɗora ma daji, nan wurin ɗakin Allah ne, nawa ka biya, baka biya kawai ba, shigo kyauta ka ga Allah matsalolin. Amma ba mu ne allolin ba. Da muka yi wannan gini, muke wannan gini, muka shigo ciki, ba mu ne alloli ba. Hidima muke da ka gano daidai muke da kai, kamar yadda al'umma suka gano. Duk wanda ya gane ya gane, ya san ya ga ana aiki ce to lallai masu laborin suke aikin nan, ni ma dai da Allah kawai da zan ɓantara ko ina ya ga an riƙe, ko ina ya ga an riƙe, ko ina ya ga an riƙe, ce to Allah dai ni ma ku ɓantara kuma yau. Cikin abun da kuka yi ku yadda in maida muku da kuɗi. To amma haka ka zo da ana kallo, wannan ya nuna in na tafi za a ci gaba da wannan. Ba za a ce masa ba wani shi ce kai sauka ƙasa. Sauka ƙasa gidan wa ko ƙasa ba za ka je ƙasan ba. Ka bari ne gaba ɗaya ka tarkata ina ka ina ka.
Masu matsala nan nawa ne? Wanda mun san su, mun san mai kwana haka nan a cikin mu. Mun san wanda bai da lafiya gaba ki da in ya miƙe tsaye hajijiya yake koma ya zauna. Amma bai zauna ya ce kaza ba, kai ma kuma masallacin. Wannan ya nuna tuntuni kai maƙiyin Allah da yasa Allah ya baka ka. Ba ana cewa bai mai ihfazillah ya faska. Ka tsare Allah, lokacin da ka shiga matsala Allah sai tsare ka. Ka kyautata wa mutane yayin da kake lafiya, lokacin da ka shiga matsala Allah sai ya farraja maka halin da kake ciki. To sai ka bari mu zo mu bakka mu gina daki mu bakka kana zaga mana Allah. A ba zai yi ba. To amma kowa ya zana ya shiru. Sai lokacin da na matsa wani yaro sai na ce wani wani, shi bai ma ɗauka da ni yake ba. Sannan na gaggawa wani mutum ya tashi daga nan ya ji a same shi. Ai ko a ce ma sauka ƙasa ba a nan ba, ko ka sauka ƙasa namu ne. Tafi bakin titi inda ba mu da iko. Shi ma bakin titi in zai nuna ikon mu ne nan, wannan titin mun yi musharaka da wancan filin da wannan filin, titin nan namu ne mu biyu. To shi kenan ba da baka tsaya mana nan. Namu ne, mu muka fi kowa haƙƙi daga 'yan anguwa, suna da haƙƙin su wuce, amma mun bi su haƙƙi. In za su wuce sai ba za su cutar da mu ba, wanda zai cutar da mu mun samu ce masa ba za ka wuce ba. To haka matsalar yake. Allah ya baka ɗa ka tsare, mun sani sare, amma riƙo na wasarere, riƙon sa kai nan kashi da muka yi wa ‘ya'yanmu abun ya yi yawa. Ga son ‘ya'ya. Dole dai mu tsaya mu tsare. Saboda haka nan ciwo, zunubi, ɓatanci na iya shafar kaka na bakwai. Kaka na bakwai. Shi isa idan aka kuskura aka samu shege a gidan jama'a, yau fa ka ga mutum zai zina da yarinya, a ce wannan ɗan na waye, ba a yadda bai fito, ce salamu alaikum, ɗana ne, ko ba ni ina so. Sarakuna ma in aka wanda ake to za su je su kamo shi. To kai ne kai mata ciki ya tace menene menene ta ce ko ka yadda ko baka so ba, sai ragon suna, sai o menene, yanzu ɗanka ne sarki ba wai da gaske. Wannan wani sarki ne? Sai dai sarkin Allah, amma ba basarake a musulunci ba. A nan ba wanda za a jingina ta da shi, ita aka ganta da shi tabbas, don haka ta ɗebi kayanta ta tafi gidansu. Da shi wancan kuma kai da ka Musa a je lahira. In haka ne, don ba yadda za a ka kama mutum ya yi zina sai in shi ya ce ya yi, ko aka samu shaidu. To wannan ya fito fili ya ce na wannan ni ne mata ciki a bani. To za ka yi suna, ce ga kuɗin suna, ga kuɗin ɗaurin aure, a ɗaura mana aure. Ba a fasan wai haihuwar shege a wannan zamani na ƙasa ne ba. Yarinya wanda ya zo wajenta, wance ya zo wajenta, uwa sai ka tana murna. Yar tana da farin jini. Malam, mun shiga matsalar. To a irin waɗannan gidaje ba a samun waliyin Allah. Su shin ba kwa kallo ƙiyayyar ‘ya'yanmu ga addini? Mu kuma mu goyi baya. Yanzu mutum zai gaskata ‘yarsa ba ba ka. Idan aka ce misali yarsa ta aikata kaza, ita za ta ce an yi kaza, ce ba haka ai ga yadda ake shi, to ai gashi ta ce da za ka ce mata yi ba. Shi to ai irin wannan shi kenan mu tafi kotu. Kaga na ce ba a yi ba, yakka ta ce a yi ba, kai ba ka da ikon yi mana shari'a. Tunda kai ɗaya ne daga cikin abokin da sai a nemo alƙali. Alƙali ne zai bincika, kuma alƙali dole mu bashi ya yi yadda ya iya, yadda zai fita a gaban Allah, ba yadda zai fita a gaban kowa. Ya bincika yaya aka ke ce ya yi, kai face bai yi ba, to kaga ita za ta kawo shaida. Sai ta kawo shaida. Ana bashi daga can har dai a kai ƙarshen kes ɗin, tun da kes ba abu ne mai sauƙi ba.
Abu ne mai girma, wannan ya kullo ta nan, wancan ya kullo ta nan, alƙali na kallon. Kai yanzu ka koya, shi ko ya koya shekara kaza. Kai kwakwalwarka ce ta al'ada, shi ko banda ta al'ada yana da kwakwalwar annabawa ma. Hazaƙar annabawa ya haddace ta. Maganan hazaƙar Allah ya tattara ta, ya karanta ta. Kai ka zo a baƙin jahilinka kasge. Ka ce za ka da shi. Ai yasa kake ganin alƙalai in ka taɓa su yanzu nan ya ladabtar da kai, kuma kotu ta yadda ya masa ka, shari'a musulunci ma ta yadda. Fal adabul adaba aka ce. A ladabtar da irin wannan wawa a gaban kotu shi fi cancanta za a bashi. Bayan an gama masa ladabi, a zo a yi shari'a. To saboda haka nan annabawa zuriyarsu za ka ga lafiyayya ce. Duk mai son ya samu zuriya lafiyayya to sai ya bincika wannan. Ba zai yiwu ba yaro ya zo neman aure haka kawai zai ce baka to alhamdulillah baban sai zo yaro na ne, ni na haife shi, ni ne kaza. Kai za ka bar da shi da ɗanka? Ka bari za mu bincika. In haka ɗanka yake za a duba, idan ba haka ɗanka yake ba kada ka ji da wai. Ba za a yi ba. Gidan asali ake buƙata, tarbiyya ake dubawa, ba ana duba kuɗi ne ba ko kyan jiki. Ba kyan jiki ake dubawa ba. Duk da dai yanzu an raja a kuɗi kawai. Kuɗi kawai. Ai kuma ga su nan yanzu ba duk sun zama zawarawa kawai ba. Wani gida ne zaka je baka samu zawarawa? Ga tsofaffin zawarawa, ga ƙanana ƙananan zawarawa. Wannan na cewa alamomin tashin kiyama za ka ga mata ƙanƙana sun kasa zaman aure sai zinace zinace. Shegu sun yawa. Alamomi ne na tashin alkiyama. Saboda haka nan shi annabi wa quwwatu mai aqalihi da ƙarfin hankalinsa. Da akalu kamawa duk abin da ya zo zai cakar. Baka gani ba waye ne yake ciniki da shi lokacin suna kasuwanci tun suna yara ƙanana, ya zama annabi, ya zama kaza, aka yi gwagwarmaya, aka yi menene, shekaransa kaza a Madina. Ran da aka kama birnin Makka sai ga abokinsa na kasuwanci ya zo, salamu alaikum. Haka ka zama, ka zama a ce a barka da zuwa abokin haraka na, wannan abokin kasuwanci na ne. Ce kai baka da mantuwa. Ƙwaƙwalwarsa na kamawa. Wa sihhati fahmihi, da ingantaccen fahimtansa. Idan ya fahimci abu, wannan abu ina ga kaza ne, duk wani mai fahimta sai ta kuma bayan fahimtarsa. Kana iya ka fahimta in aka faɗo wani abu da kanka za ka ce na janye tawa fahimta. Fahimtar wani ce gaskiya, tunda in gaskiya ta bayyana bita. To amma zai wahala a ce maka annabin Allah ya fahimto kaza ya zama akasi. Wa fasahati lisanihi, ga fasahar harshensa. Wa quwwati hawasihi, da ƙaƙƙarfan hangensa, in gani ne ya gani da kyau. Ko ɗazu da muka je gona muka tadda wasu sun sassare itatuwa, sai nake cewa wanda muke tada sai ce kaga mutanen da suka sare gona nan ga su can. Wannan ya duba ya duba ya ce kai kututture ne, kuma shi ne da gaskiya kututture ne, ni ban gani bai gano ba. To amma kaga annabi idonsa na hange daga nesa, ni ma da kaina da na hanga sai na ga ba shi ne ba. Na ɗauka waɗanda suka sare wannan bai su kuma can wata gindin bishiya suka taru. To ashe wani kututture ne a kusa da ɗorawa, har da wani mai kama da ɗan hannu hannu haka. Irinsa ne da daddare mutum dinga gudu ce wani ƙato ya biyo ni. Nan kuwa tsoron ka ne biyo ka. Da to haka hangensa idonsa lafiyayye ne. Kunnensa magana inda zo zai cafke ta. Ɗanɗane ko in ya zo ya ce ma wannan ɗanɗanon kaza da shi, in yi ce ma wannan ƙanshin kaza da shi, in yi ce wurin na akwai sanyi sanyin ne, in yi ce ma wurin na akwai ɗumi ɗumin ne, ba irin nashi ya fi naka kakan gano, amma na annabi daban ne. Allah ya ba shi cikakku. A yi sa kaga ko shugabanci za a zaɓa, ba a zaɓen haka fake-fake. Don ba a zaɓen dolo ya zama shugaba duk karatunsa. Ba a zaɓen shugaba matsoraci.
Ba a zaɓen wanda ko da tausayinsa yawa ba za a ba shugabanci ba. Wai wanda yake mu'tadili, bai haushi bai sa ya saba iyaka, so bai sa ya canza iyaka. Ina nan tsakiya, ina da cikakken halitta. Kai hatta ai akan duba yawan fitsari har sai an samu result daga likita. Ya fitsarinsa, ya jininsa, ya menene ɗinsa, takun ƙafarsa ya ike takawa za a zaɓi liman. Kai yanzu yi magana ma aji. Wannan ce ga wani wa'azi da Allah in za a yi wa'azi da wannan me ya kamata ce. Ko kuma ce ba yi min wa'azi. Inda ake so sauti ya ɗaga, sauti ya ɗaga, amon kansa sai an bi irin sigar amon da kake magana da mutane kafin ka zama shugaba. Ba haka za ka dawo ka ce za ka yi gado ba, a'a kai ne na kusa, a'a kai ne farkon ɗalibi, a'a kai ne farkon kaza, ba haka ke. Cancanta ake kalla. Hawa sai. Eh. Ya gano cewar a ci a ishe ma kafar ta ba shi labari. In ka tattara ruwayoyi. Kafar kansa ta ba ni labari, za ta yi karkace akwai dafi. Kaga ina mutum ai na annabi sai da annabi mutumin da filar nan za ta ce masa an yi kaza an yi kaza. Yana zuwa akan hanya ya gangaro zai haura wannan abin sai wani durbi ce assalamu alaika ya rasulullah. Ko misalin da gaske barka da zuwa manzon Allah. Ko in ya gita ce sauka lafiya manzon Allah. Ya juya ba kowa icen nan ne. Ya ɗebo abinci zai ce abincin ya yi tasbihi. Abincin ya yi tasbihi. Ya ɗebi yashi zuba a hannunsa yashi ya yi tasbihi. To ai dashi daban ba shi labari. Wa quwwati hawasihi inda za a nuna maka kaga madaran kwakwalwarsa ta menene ne, ka dubi ran da ya fita leƙen asiri. Ya fita aikin sintiri za a ce masa da suke dakarun gaban sojoji. Dakarun gaban sojoji su ne inda za su je tafiya tsakaninsu da sojoji kila kilomita 5 ko kilomita 3. Suna gaba suna dudduba mai ke faruwa, suna neman labari ga jama'a, runduna suna bayan can. Lokacin da ya fita yana neman labarin Qurayshawa. Ai kaga labarinsa da ya fita sai da ya samu tabbas. Suka tafi, suka tafi, suka bar hanyar Qurayshawa, suna tsakiyar inda duk da ya san inda wurin yake, masanin dajin ne. Ya ce, a ya samu tsohon ke ce masa, dattijo, ɗan da ake ya me labarin Qurayshawa wannan ne masu bi ta tsakanin nan? Ce Qurayshawa kake masu zuwa kasuwan nan wanda suka taso daga Makka za su gari kaza, ce su nake magana. Ya ce to ina kyauta zaton dai gobe za su taso. Gobe za su taso daga kasuwar, jiya ne kasuwar ta ce. To ba za su iya sayan yadda za su yi ba sai wajen yamma, kaga ba dama su taso a wannan washe gari za su taso. To kuma a kullum za a yi tafiyan kwana 2 kafin su ƙaraso nan wurin. Ran na uku za ka ga su a daidai nan wurin. Ta ikon Allah, ta yi amma fa ina mutane da ƙoƙari suke. Ya gama naɗa abin da zai naɗa. A wurin tsoho. Ko tambaya ka tambayi wanda zai baka labari, ai sai ka iya kalla. Ƙarshe ta ka tambayi wani tafki ta yi ma tafki. Amma da ya kalle su, ya kalle su, ya ce bai ce masa gashi, gashi, gashi haka. Shi ba tsohon ya to ku samari daga ina? Ku daga, kaga daga ina, daga wani kabila? Ya ce mu min kabilati ma isama. Masha Allah, ma sama alladhina kanu fi Iraq. Li'anna asaluhum kaza kaza, wanda suka wajen garin Iraq, wanda suka taso daga kaza, su ne suka mamaye kaza, su ne kai ku mutane ne masu ƙoƙari. Aje to sai an ji ba. Haba. Nan take ko suka taso suna ɗagawa ga haka Abu Sufyan ya ji labari annabi na kan hanya. Ya tare kan wannan hanyar. Ba yadda za a yi wani maki Allah gitta wannan kan hanyar. Subhanallah. To nan ba labarin yadda aka yi dame mu ba, a'a yadda ya gano.
Ba a tura ka bincike ka je ka dawo daga wurin binciken ma za ka nuna daga gari kaza nake, ni na zo binciken ku kaza domin in san muna kaza da ku, domin in san kaza, domin in san kaza. Sai kana karanta rayuwar annabi. Ka duba lokacin da aka kawo ka bari bar wannan labarin, amma dai tun da wannan zan faɗe shi, bari faɗe shi. Rundunarsa ta yi kwance-kwance, ta je ta cafko mutum biyu a cikin arnan nan masu makamai yan dubu wajen su 1,000 da suka cafko mutum biyu. Annabi na sallah. Daga ina kuke? Suka ce daga Qurayshawa. Dame dame kuke da shi? Ki ƙarya kuke, suka fara takasu. To ku nawa ne? Yace mun kusa 1,000. Sai ƙarya ne, ba za ku kai 1,000 ba. Akadin mu za ku tsorata da kaza, suka dinga tafkasu maza maza ga masalla. Sai sun gaya muku gaskiya, kuka ci gaba da dukar su. Sun ga ainihin da suka yi muku ƙarya kuka karɓa. Dai yara daga ina kuke? Ce mu daga Qurayshawa muke. Ce gaskiya. Waye da waye a ciki kuka tawo daga Qurayshawa ne? Ce akwai wani, akwai janar wani, akwai janar wani, akwai janar wani. Ce kai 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 makance da kanka. To ku adadi nawa ne? Ce wallahi ba mu san ku nawa ne ba ya Rasulullahi. Nawa kuke yankawa kullum? Sai kullum mukan yanka raƙumi guda. Kullum raƙumi sai mutanen sun kusan 1,000 ne. Daga dabban da suke yankawa ya gano wasu nawa ne. Sai a auna nawa ne ya gare. Mutum na zaune a masallaci haka ce shinkafa buhu nawa ake dafa muku a gona, zai gano guda kaza. In kana son ka gano nawa nawa mutanen da ke gona mutum nawa ne, sai ka je ka samu su Muhammadu, shi buhu nawa ne kuke dafawa? Daga inda ka ji an ce buhu kaza ake dafawa, ana dafa kwano kaza, to zai iya cewa mutum kaza ne, yaro kaza ne a gonan nan. Shi bai je gonan ba ya kididdige. Harkan ba surutu ne ba, ƙwaƙwalwa ce take ta farfasa ka auna kowanne zai ci kaza a taƙaice tsaka-tsaki. Ka san akwai masu kunya a ciki wanda za su ci ɗan kaɗan su ce sun ƙoshi, akwai wanda zai dage ce shi sai ya cika cikinsa, akwai wanda duk za ka auna irin wayannan zai ka ce su kaza ne. Tana zaune a nan. Wani zai gita nan takalmin mu zai kalla ce mu kaza ne. Wani kuma ya duba ya kalli motocin nan. Ya kalle ce masu motoci da cikin jama'a kaza ne, masu kaza kaza ne, masu kaza ya ce mutanen nan za su kai kwara kaza. Kaɗan ya kuskure. Balle shiga ta nan ya fita ta can, ai ya gama tsayar. To haka, to fasahati lisanihi, fasaha harshensa, wa quwwati hawasihi, na wuce wannan, wa a'dha'ihi, an faɗe shi a baya an sake ne ko? Wa atida ko bayan dawo ne? Bayan da to haraka wa atidali harakatihi wa sharafi nasabihi wa izzati qaumihi wa karmi ardihi wa yalhaqu bihi ma tada'uhu daruratu hayatihi ilayhi min gidha'ihi. Wato banda wannan daga cikin wa'anne irin jibilla ko halayen annabi jibilla na kyau da kamala ana ƙara wa'annan magaba ga sunan mata da uhu darura to hayatihi ilaihi, abunda bukatuwar rayuwansa ke neman sa gare shi min gida'i na abincinsa. Abinci shi ma ka abin da yake ci, tunda yana cin abinci irin nau'in abincin da yake ci shi ma wannan daruri ne. Ban ji ba? Me ce? Wa idan? Ina ne izzatu qawlu? To ba na yi shi ba kuka ce na yi shi. Daga nasaba na tsaya. To kar ka damu, da dai zan ce ma wannan ai ba matsala da matsala. Wa izzati qaumihi da darajar mutanensa. Ka san mutanen annabi ba a taɓa yi musu mulkin mallaka ba. Ba a taɓa wa Makka mulkin mallaka ba. Duk gwamnatocin da aka yi na duniya na arna, Farisa, Rusiya kenan, ba su taɓa mallakar su ba. Rome, Turai ta yamma kenan, ba su taɓa mallakan area ɗin da ne yake.
Da suka duba ana biya su shige sahara. Ka bi su cikin sahara, abincinka ya ƙare, ka mutu. Su biyo ka kuma ta suka same ka ta wata kwanan, ka gama yawo. Sai dai suka yi wata ‘'yan dabara. Romawa, Turawa can, so sai suka samu Gasasina, suka samu wani yanki dab da iyaka, sai suka kama birnin Gasasina, suka birnantar da shi, suka yi musu gine-gine, suka yi musu menene, suka sayo makamai, suka ba su. Illa Larabawa nan suka taso muku, ku kashe su. Shikenan Romawa suka zauna lafiya. Can Farisa ma, Futawa kenan. Yan Rosiya, tunda Farisa ita ce Rosiya. Shi ma da ya duba ya rasa inda zai ɓullo a Larabawa nan, sai kafa wani birnin Hira. Wannan hiran nan ne kawo musu makamai, to Larabawa nan suna ci muku mutunci, yan uwan nan na ku kashe su. Balarabe ne kaɗai zai iya kashe Balarabe. Shi kenan sai suka tare su aure. Amma can ciki ba wanda ya isa, za ka ji suna waƙe-waƙe ke ɗan baranda bawa in ka isa tsallako cikin daji. Ha magance ka. Haka suka rayu abun su izza. Ƙabilarsa Allah ya ɗaga ta, ba a taɓa yanan wurin mulkin mallaka ba. Lokacin da suka ɗauka ‘yan yamman da suka tashi suna so su yi mulkin mallaka, suka tattara kayan yaƙi na wannan zamanin, har da giwaye, har da mai daidai, duk balarabin da ya taɓa su za su take shi. Amma malam da suka zo ga su ga ɗaki, Allah ta'ala fa arsala alaihim tayran ababil, suka saka koma inda duka wannan shimfiɗan za a aiko Annabi Muhammad. Al'ummarsa aziza, don ba a taɓa samun al'umma mai kyautar Larabawa ba, ba a taɓa samu ba a duniyan nan, ba a taɓa yin ta ba har yau. Har yau in an nemi kyautar duniya, a za a bincika kyautar duniya, in dai za a yi gaskiya, ba kamar Balarabe. Ka duba Arfa. Mutum nawa mu dai yayin da muka yi aikin hajji, wai an ce mun kai miliyan 2. Amma a aikin hajji ana zubar da abinci. Babu wurin dafa abinci na sayarwa. Ban duba wani Alhaji Alhaji. Kai kai kaji. Ka ga yadda ake sai da abinci a Arfa? Baka duduba ne ba? Haruna, kai ma ka ɗan je. Ka ga inda ake sai da abinci? Sau ɗaya ka je. Alhaji ya san wurin sa zan. Eh? A Arfa ka ga inda ake sai da abinci? Babu. Akwai yunwa a Arfa? Ai sai ka zubar da abinci. Kyauta. Ku dubi itikafi da muka yi. ‘Ya'yanmu hasatan mana abinci suke saboda yunwa. Wallahi mun ji kunya. ‘Ya'yanmu, ‘yan ƙanana ƙananan yaran nan, a shiga sallar magariba su duba ba sun yi azumi, ba su da abun buɗe baki. Wallahi malam, sai dai su zagaya su kalli abinci wani su ɗauke. Da baƙin cikin sata, amma da baƙin cikin muwa. Idan ka ga mutum na sata abinci, ba abincin ne. Shekarar da muka je muka yi wa Arfa mana haka da za ka tirela an shaƙe ta da abinci da kwalaye. A kwalin nan za ka samu akwai madara a ciki, akwai aful a ciki, akwai rabin kaza a ciki, akwai shinkafa a ciki. Hatta wani madara za ka samu a cikin kwalin. Sai a ce ya kai girman wannan a jeho ma, yalla yalla. Ka karɓi ɗaya ka ɓoye, a sake jefa ka ɗauki ɗaya ka ɓoye, ka haɗu ka ɗauki guda biyar, bari in tafi can abun nan. In kana tsaye a nan za ga mota na wata ta sake fakin a wurin. Ka ce kawai ni da wannan ya ishe ni guda biyar ɗin nan. Kaga wannan in ba malam manu, kaga wannan in ba wa Jatau, kaga wannan shi ma da wuya ma ni ya samu. Kaga sai in ba shi, ni kuma in ci guda kunnan. Ka ɗebo ka zo rumfa ka tada rumfar ku cike da kwalaye. Na taho muku da abinci, ga abinci, ce ni ba na ƙoshi. Buɗa za ka nika ci aful ɗin kawai, shinkafar fa'ila kwata. Sai dai zuba. Gaban ka aiko Najeriya. Itikafi duka duka ƙwara ba mu fi 3,000 ba. Cikin 3,000 nan 2,000 sun fi ƙarfin su ci abinci. Don suna da shi. 1,000 ne masu neman nan. Amma mu ce kaza da za a bi mu nan nan ɗaya bayan ɗaya ce da aka yi tikafi yan nan Kinkinau kaɗai mu a ce sau nawa kullum kwanan duniya kula wacce iri kake ci kuwa ka kawo wa yan yara.
Mata ta yiwu, miji ya yiwu, ƴaƴa su yiwu, menene su yiwu. In aka ce maka yalla tam baka karɓa ba, sai ga mutumin ne ya haɗa fuska. Kamar ya turo ma wani masifa ya zo cinye ka. Dan me zai baka baka karɓa ba? A biyo ku ɗaki kamar yawan ku nan a ce muku bayin Allah gobe da Allah kada wanda ya fita wurin karyawa ku zo gidana ku karya. Ba komai akwai abinci, kada ku ga ba za a samu ba, akwai. A je kuma a karye sosai. Ba masu izzarsu duk duniya ba a yi mai kyautar balarabe ba, duniya ta faɗi. Zan gaya maka littafin ka samu almuntaka. Wani talhisi ne na ga Imamu Zahabi da iwa Minhajus Sunna juz'i 1. To a ƙarshe ya kawo tarihin Larabawa, ya kawo tarihin ƙabilun duniya, kai hatta harshe ba kaman harshen Balarabe a duniya duka. Shi ne Abdurrahman Haban na kai ya ce har ƙwayoyin kalmomin Turawa guda 1000 ne da kaza da kaza, na Faransa guda 600 ne kaza, na Indiya guda kaza ne, na kaza guda kaza ne, amma Larabawa harasansu sun haura 1000 harshen kalmomin. Tunda ya tsaya masa bincike ne na kwakwaf shi wannan Abdurrahman Haban na. To saboda ka wancan ya dunkule tarihin Larabawa, halayen Larabawa. Kada ku ɗauki adab ɗin da Turawan mulkin mallakan su suka rubuta, adabul mufassal ɗina al-mufassal fil adab al-arabi, juz'i na 1 na 2 na 3 na 4, cin mutuncin Larabawa kai a ciki. A nan ne in kana karanta jahiliya ba abin da za su gama ka sai dai Balarabe ɗan fashe ne, Balarabe mazinaci ne, Balarabe bai da tausayi, Balarabe na kashe 'ya'ya mata, Balarabe na yin kaza, Balarabe na yin kaza. Haka suka cika littafin da ɓata Larabawa. An rubuta shi ne bayan mulkin mallaka. Duk masu hankali sun daina amfani da wannan littafin. Kaga dai Saudiya ta sauke shi tuntuni ta rubuta nata. Al'adabul arabi, nususul adabiyya. To annabi na da ingantaccen fa a'a muna magana izza ne wa ƙarami ardihi da albarkan ƙasan. Mutum zai cewa bawansa ka tafi ka nemo bako a tasha, in ka samu bako na yanka ka in saukar da shi in ba shi abincin samu ladar. Ka tafi Mando, Mando menene tashan Mando, ka gama zaga ko za ka samu babu. Ka tafi Abuja Junction ka gama nemo ba ka samu bako ba, sai ka kwana cikin bakin ciki. Amma da Allah zai sa ka sadu da matafiyi bai da wurin kwana, ka ɗauko shi ka kawo gidan mai gidanka, daga ran nan ka zama da waye zai maka kan ba Balarabe ba. Sun ɓata su amma Allah bai ɓata su ba. Wa izzati qaumihi wa ƙarami ardihi ya isa kawai haƙu bihi, ana riskar da wannan ma ga wa'ina halaye laluriyai mata da uhu darura, abunda buƙata kan nemo shi da zurtu hayati ilaihi min gidai na abincinsa wa naumihi da kalan bacci, duka wannan al'ada ne. Wa malbasihi da kayan sawansa, duka wannan al'ada ne. Wa maskanihi wa mankahihi wa malihi wa jahihi, wannan duka za a ce daruriyatu. Fa amma daruriyatu kenan. Wancan na farko alif daruriyyun dunyawiyyun ko iktadarhul jibilla wa daruratul hayatid dunya, kaga wannan shine na abincin da sauransu. Daga murya man kai aure, yadda ake aure, kaga auren sa ko auren tun a jahiliya haka suke auren sa, daga aure zuwa ga aure, aure zuwa ga aure, aure zuwa ga aure. A wurin su a zina abin kunya ne. Ina jin hatta akwai wani riwaya a cikin Buhari, ina ga har wasu suna sokar riwaya. Sai ce to ai ba wanda ke zina sai lalatacce. Biri ne fa aka gani, an taɓa samu a tarihi biri, wata biranya ta yi zina da wani biri wanda ba group ɗinsu ba. Biran nan suka taru suka dinga dukan shi, suka dinga har suka kashe, suka kashe yarinyar, suka kashe yaro, saboda ba zina tare da su. Yanzu ko mutum na kallo da yana ji ana zina da yarsa, yarsa za ta ɗauko saurayi ta kawo gida su kwana. Ko.
Ko ɗan je ya ɗauko yarinya ya kawo gidansu su kwana. Kuma an sani sa ka da ƙuruciya ce, in ka faɗi ku yi faɗa da uwar ta tsitsi ne ma daga sama har ƙasa. In ka ce ‘yattar an yi kaza an yi kaza, da Allah a kula da wance, ka samu wancan wanda zai kai masa kaca kaca ka kore shi, to uwar ko za ta tsine maka daga sama har ƙasa, tana iya sa hijabi da niƙabi ta same ka har gida. Ka hana ƴata sakewa, to wallahi daga yau. Wannan waƙi kuna matsa min ce wance ta yi. Wa qad talhaqu hadhihi al-khisal al-akhirah, ana riskar da waɗannan halaye da na lahira. Al-akhirah shi ne ce al-akhira min anwa min al-anwa'i wa hiya ma tad'uhu hayatuhu ilayhi, shi ma waɗannan din bil ukhrawiyyati wanda sun shafi lahira. Idza qasada biha taqwa, in annabi tsoron Allah da su. An-naw'u Thani, sai nau'i na biyu, wa ammal muktasaba al-ukhrawiyya, amma halaye na daraja na lahira wanda ana koyan su. Fasairul akhlaq al-aliyya, sauran halaye na tarbiyya wal adab shar'iyya, da ladabobi na shari'a min addini. Haka mutum na yi, uba na yi, uwa na yi, aka haɗu ‘ya'ya za su taso a kai. Amma kana ginawa, uwa na rusawa. Uwa na rusawa, na ginawa, uban na rusawa. Wannan gini ba zai samu ba. Yanzu ya tadda ‘ya'yanka suna ɗauke da azumi, miji ya je yaya ku zo ga abinci da ka ci, amma muna azumi, kada ku sha abinci. Ya za ku takura wa yana yara ƙanana. Zo ku ci abinci da zai. Uwa ta kwantar da ‘ya'yanta sun fara bacci, uba na dawowa, ya na ga gidan duhu, har kun kwanta bacci ne haka? Ko ɗan kallon nan ma ba za ku iya yi ba, kai kun zama kamar kaji. Sai buɗe TV, sannan ya fara tashi su tashi kai kallo. Wancan kin yi bacci? Ka bar su su yi bacci, gobe da maka ce kai ban son tsanani. To ita ma haka za ka dawo. An jiyo ka kana zuwa ce ga baban ku nan. Idan ba ku tashi kun je kun kwanta ba, yanzu nan za a tsinke mana wannan da abun kallo. Ga baban ku nan, a ba su abu su riƙe. Su shiru. Sai dai kawai ka ci gaba da yi kana ce ya Allah ga abun da na iya yi. Ya Allah ga abun da na iya yi. Daga kai sai Allah kaka gaya mutane. Wal ilmi da ilmi na.
Ya yi Allah ya isa da.
Ai an gama yin Allah ya sa. Haka ce ga Allah ga abun da na yi. Ai an gama Allah ya sa. Mai girman ma. Tun da menene ya shafi addini. Ba ka nan a ɓata ‘ya'yanka, a raba ka da ‘ya'yan, ya zama kun kulla gaba da ‘ya'yan, ɗanka na bin diddiginka sama da yadda ba ka tsammani. Ta bi maƙota ta ɓata ku, ta bi danginka ta ɓata ka. Ta koma gefe ta zauna shiru, ka sake ta duk gari su tafi da cewar mugu ne kai, mugu ne kai. Dama kana da yawan saki, dama kana da yawan saki. To ya za ka yi? Wal ilm. Ita tana da lokacin da za ta bi jama'a jama'a ta ɓata ka, kai ba ka da lokacin da za ka bi ka ɓata ta. Tunda ɓata ta ba addini ba ne ba. To in ka zuba ido ka ƙyale ta, ba Allah ya saka ba. Sai shi kenan, me hakkin ki ce fa ne gashi. Ruwa gashi, ice gashi, sayo kaza sayo kaza, ce a'a wannan zan iya sayowa. In ya yi miki shi kenan, in bai miki ba za ki tafi gida shi kenan ga takarda. Shi abun da zan iya yi kenan. Naka haƙƙi ko ka ƙyale shi. Sai a haɗu a lahira. Inda rabo Allah ya baka wanda ya tsaro ta maka ɗa'a. In kuma baro ka tsaya nan, wannan kuma wata jarraba ce gare ka. Kila ko ka saba wa Allah ya zama jarraban ta tsaya iya nan. Ya wannan wulaƙancin da zaka ci a hannunsu. Ga abin da ɗanka yake so, ga abin da ya ɗora kansa, ga abin da ka ɗora shi ta canza shi, shi kuma ga abin da zai yi. Wal hilmi da yin haƙuri, wannan duk ana koyan haƙuri. Wasabari nau'in haƙuri ne, sai dai haƙurin wani ya fi wani. Wasu shukri da godiya ga Allah.
Ba a kai Allah ƙara. Wal adali, da adalci. Wazuhudi, da gudun duniya, kamewa, alkaffu. Wattawadu'i, da ƙanƙantar da kai. Mutum ya ɗauki kullukum min Adam wa Adam min turab. Ba bambanci tsakanin wani da wani sai da tsoron Allah. Sai da aiki. Wal afwi, da ƙyarewa, yafewa. Wal iffa, da kamewa daga sha'awa. Wal judi, da yin kyauta. Ko yin kyauta ake, amma mallam mun kai inda ana maganar ruwa mun kai abin kunya. ‘Ya'yanmu ba mu iya ciyar da su ba sai sun saci kayanmu. Yaro ya yi azumi ya zo masallaci, ko ɗan wani ya azumi, duba ya duba bai da abinci, sai dai fake kan kamar masallaci ɗauki abinci. Da an ba shi ai da mun ma dinga ganin suna zubar da marar ne, inda suna zubar da marar daɗi a kwata. Mai daɗi su cinye. Ni dai ban ga abincin na a kwata ba. Ci suke wani lokaci man ka bi kula kai katar da ita. Waljo. Wahiyar lati duk da a ƙa'ida ba a ce ka zo itikafi ba, ba ka da abin da za ka ci. Duk da wa'annan su yara ƙanana ne tsakani da Allah, in suka ce za su zo su yi itikafi, in ba muka kore su daga wurin itikafi, kallo za su koma. Yan diraman nan suna da kuɗin da suke dafa wa yara abinci, kaga yan dirama ta samu masu karatun allo. Ta kira su su yi magana tare, ta daɗaɗa musu baki, ta dafa musu abinci mai daɗi, ta ce yau ku zo za mu yi ɗinki. Shikenan a yi ta dariya, su ɗinka tabarma su sa, su ɗinka leda a sa, a yi ta menene, ta ɗauko maƙudan kuɗi da wata ɗauki hotuna da su. Ba a magana abin da aka yi. To suka zo masallaci muka kore su, da Allah ina za su tafi? Ba can ba ga inda ake ba su abinci, ga inda babu takurawa, babu zagi, babu duka, ba maganan ka tsaya, ba maganan karanta kaza, ba maganan ka yi tasbihi, ba maganan ka kai wasan ka, kai zagin ka, kai ashaɗin ka, kai duk abin da kake so, hankali kakkai da takurawa. Zan sama maka aiki ba. To dole mu haƙura tun zuwa haka. Mun yi abun in kun ga yadda yaran suke, mu ma haka muke yi. Dan mu tsaya mu taimaka da abin da muke iyawa nan da mu bar wannan duniya. Wahiyar lati jama'u jima'uha husnul khuluqi. Wa'annan ne in an tara su ake ce musu kyawawan halaye, sai ka ƙara muktasaba. Wa takunu hadhihi al-akhlaq, wa'annan halaye sukan kasance dunyawiyyatu idza lam yurid biha wajha Allah. Mutum na aikata su ne don neman suna, don neman a ce masa mutumin kirki ne, don a yi hulɗa da shi, don a ba shi sadaka, don a ba shi kwangila, don a yi mu'amala da shi, don a taimaka masa, don a yi masa kaza yake aikata su. Ta sun zama na duniya bai da ladawar Allah. Wadda al-akhirati. Walakinnaha ai kamar yadda matan annabi ya aka ce musu in turidna hayatad dunya wa zinataha tufata alayhi. Walakinnaha kulluha bahasinun, amma duka kyawawa ne. Wa fada'ilud darajoji ne bittifaqi ashabil uqul, a ittifaqin ma'abota ƙwaƙwalwa as-salima. Wa in ikhtalafu fi mujibi hasaniha, ko da dai an yi saɓani wajen abin da ke kawo kyan nasu, tunda kowace sifa zaman kanta take. Wa tafdiliha, da fifita wannan siffa akan wacce siffa. Wannan kenan.
Ana wurin kamewa.
Kamewa.
Wanda yake yake ba
Eh, kamewa ne na ko da ke baka gama ba.
Sai dawo kamar yana jin haushin ka da faɗa
Eh, abin da yake magana a tambayin yana cewa ne wani idan izo ne zai baka abu sai ka kame, sai ka ga ya ji haushi har kusan iji yi gaba da kai. To wannan dole ne akwai wani abu da ko ka ƙi wani abun ka karɓa. Sannan ko ba za a mayar da sharan an maka ɗaya sai ka ce to zan maka burki, zan karɓa don in daraja ta ka. Amma daga yanzu ya isa haka. Ya kai masa abun haka. Kuma zai zama lokaci wani tsoho zai taso kila har kwakwalwarsa ta tafi. Dattijo ne.
Yace kai zo nan, ka kalle shi, wannan ni kamata in baka, ya ɗauko wani sabulu a ƙunshe na shekara kaza da aka bashi ya baka. Sai ka karɓa, sai dai ka san yadda za a yi ka maida masa. Ba wannan sabulun za ka maida masa ba, sai ka maida masa da wanda ya shi. Na shi guda ɗaya ne, sai ka ɗauko kila kai mai guda 20 a ciki a ƙunshi. Kaga ga irin wa'annan na zamani da ake amfani da shi, ba irin naka ba na tsofaffi kaza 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 haka da sauransu, a yi dariya a gaba ka kullum sai ka ɗauki ɗaya. In jikan ka ya zo ka ɗauki wannan ka ba shi. In wannan ka ɗauka sai ka ba mace daga cikin jikokinka. Shi kenan ka mai da shi abun wasa. Sai wane kana son ka mai da ni kaza ne to wane. Akwai inda zaka bi ka saka masa duk wanda ya maka alheri, ka san inda zaka bi ka saka masa. Eh, in abun ya faskara ya faskara da wuya ma ya faskara. Tunda wanda ya baka kuɗi ba za ka bashi kuɗi ba. Wanda ya ɗauko yadi ya baka ba za ka ɗauki yadi ka bashi. Wanda ya menene akwai inda za ka bi a rayuwarsa ka ga za ka iya taimaka masa ta kaza sai ka taimake shi ta nan. Shine wannan mu'amalar zaman abin da aka hana bara. Idza ja'aka hadha al in wannan dukiya ta zo mawa ba ka roƙa ba sai aka ce ka karɓa. To sai dai kana gudun kada zuciyarka ta mutu. To irin wannan in ka karɓa ka yi haka ka yi haka sai ka ba wani. Tun da ranka ta saba da wannan mara wahala lalace take. Amma shi wancan bai ma san kai ba. Alfas fi ihtiba'i khisalil jalali, wajen tattaruwan siffofin girma, wal kamali da kamala. Na bayan fa fi ihtiba'i ya kun me na ganowa bari jamali na farko ba jamali ba da shi can ko ha sai aka ce anna khisalal jamali wal kamali fil bashari naw'ani, khisalal jamali da kamali, wancan kuma khisalul jalali ko da kamali, jamal wancan jalal. Eh, fi istiba'i khisalil jalali wal kamali a ina suka haɗu? Fi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ainihin idza kanat khisalul kamali wal jalali, idan siffofin kammala da girmama ma zakarnahu wa'incan ne na baya. Wa ra'ayna wahida minna, muke ganin ɗaya daga cikinmu ya tasarrafu yana ɗaukaka bi wahidatin minna. Yau da za ka siffatu da gaskiya, gaskiya kaɗai sai ta mayar da kai wani abu a duniya. Gaskiya ita kaɗai. Za ka ji ana labari wane mai kaza ne, wane mai kaza ne, wane kaza ne, gaba ɗaya gaskiyar nan sai ta bi ta danne duk kusan mafi yawan muyagun ayyukan. To me tsammanin ka wanda ya haɗa saboda haka? A wasu ko mutum ya samu guda biyu, in ittafaqat lahu, in sun haɗu gare shi fi kulli asari. Fama zannuka, me ya tsammanin ki? Ba tsammanin ka bi azimi qadari da babbar daraja. Saboda ɗaya, saboda biyu. Man ijtama'at fihi kullu hadhihi al-khisal, ko kuma wanda dukkan wa'annan halayen sun siffatu da ya siffatu da su. Ila ma la ya'khudhuhu addu, ya siffatu da siffofin da ba su ma ƙididdiguwa. Wala yu'abbiru anhu maqali, magana ba ta iya fassara su. Wala yunalu bi kasabin, ba a samun su ta hanyar kasab aikatawa. Wala hilatin, ko a samu dubara mutum ya mallake su, illa bi takhsisil kabiril muta'ali, sai da keɓewar babban maɗaukaki Allah. Min al-fadilati annabuwa, daga cikin daraja annabta. Ko? Banda nubuwa ma ai kaga ar-risala na gaba da ita. To ka san annabi ya haɗa wannan. Annabi ne manzo ne. Wal khulla da so, martaban so, martaban son da ya kai khulla.
Son da kai kulla wanda har ya shiga cikin zuciya. Haka annabi ya shiga cikin ran Allah. Kamar yadda Ibrahimu ya shiga cikin ran Allah. Wal mahabba da soyuwa ga Allah. Annabi dan gatan Allah. Wa'annan martaba khulla da mahabba suna kusa da juna. Illa khulla na gaba da mahabba. Wal istifa'i ga martaba ta zaɓe. Allah ya zaɓe shi siffa nawa? An yi nubuwa, khulla, mahabba, al-istifa. Hudu. Wancan mu ne banda wanda muka ƙara da kanmu. Ƙyale wanda muka ƙara ko muka gano. Don haka yake banda annabtaka ya siffatu da risalanci. Amma dai nan ga huɗu. War ru'ya ya samu siffar ru'ya. Annabi ya yi gani. Abun da wani bai gani ba. Hey, laqad ra'ahu nazalatan ukhra. Wal qurbu da kusanta. Fadana fatadalla. Ya kusance shi kusanta. Biyar ku? A shida ne. Ar-ru'ya wal qurb. Wanda kowanne mutum ya samu daga wayannan ai shi kenan. Waddunu da kusanta wal wahyi da kuma maganan Allah. Allah ya yi magana da shi wahayi. Kuna ko ƙirga mana? Gashi ba bacci kuke ba. Takwas ko? Washafa ga martaba ta ceto. Nan idan aka zo irin wannan shafa'a, in aka ce ceto aka yi shiru, sai a tafi shafa'atul uzma kawai. Wancan ceto na ranar tashin alkiyama. In ba wannan ba annabi na da cetuttuka daban-daban. Amma wannan shine babban, don sauran cetuttuka jama'a sun yi musharaka da shi. Mala'iku za su yi ceto, iyaye za su ceto, ‘ya'ya za su ceto, a sauran malamai ma za su yi ceto, masu bautan Allah za su yi ceto, masu ilimin mahaddata kaza za su yi ceto. Wannan duka an yi musharaka, amma wannan babban na annabi ne shi kadai. Wal wasila da wasila. E shi goma ko? Ita wannan wasila martaba ce a gidan aljanna, annabawa ne za su neme ta. Amma ga labari ta tabbata ga annabi Muhammad. Kuma duk wanda ya roƙa masa wasila zai shiga cikin ceton annabi. Ya faɗi wani abu a ƙasa ko? Alwasilatu manzilatun fil janna. La tambagi bata dace ba illa li abdin min ibadillah. Kai isa mu dinga roƙawa annabin mu wannan hakkinsa ne mu roƙa masa. Ana gama kiran sallan nan bayan ka kammala kalmar shahada, ka yi abun da za ka yi, ka biyo da Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Ya kawo wannan. Da haka nan mai yake da suna da ma da yake a ciki nake ainihin qala alaihi salatu wassalam arju an akuna ana huwa. Ina sa rai, cikakken sa rai ne da wannan matsayi. Ai asa ayyaba saka rabbuka maqama mahmuda. Wal fadila da kuma wata daraja daban. Al fadila al martaba az-za'ida ala sa'il al akhlaq. Yanzu dai kuma ta kirge 11. Waɗannan duka darajoji ne na manzon Allah. Idan mutum ya samu ɗaya shi kenan. Wa darajatar rafi'a da wata martaba maɗaukakiya. Wal maqamil Mahmud. 14 ko? Bai kai 14 ba? To a dai sa alama da kyau. Wal buraq. Shine mai buraq. Shi kaɗai hau buraq. Dabbar da aka kawo masa gidan ruwan walƙiya. Dabbar da aka kawo masa yayin da ake neman sa a sama. To yanzu wacce dabba ce za ta kai shi Baitul Muqaddas? Jibril ya ce ya zo da buraka.
Ita dabbar ga ta nan ana ce kaza ce kaza ce, tana sa kafanta inda ta gano. Iya ƙarshen ganin ta, iya miƙanta. Kai, za ta yi gudu kuwa. Kamar inda ta ɗaga sawunta daga batun dai mai kafa huɗu ce, inda ta ɗaga ta jefa su, tana jefa su iya inda ta abu. Haka. Tako nawa za ta yi, tsalle nawa za ta yi ta samu kanta Baitul Muqaddas. Wal mi'raj, shi da mai mi'raji. A duka ba wanda ya mi'raji. Mi'raji hawa sama, matakala. Ya je an wuce da shi sama ta ɗaya, an buɗe sama ta ɗaya, ya yi ma ziyarce-ziyarce har ya riƙe waɗanda ya gani a sama ta ɗaya. Ina da aka aje ta al'amru fauka na ya ɗaure ta gindin abin nan. Can kuma sai lifta ai. Sai lifta ita ba gudu take a ƙasa ba. Ba kuka huɗu aka je gare ta ba. Daga nan kuma sai aka je santan ƙofa sai ta tafiya. Can kuma a hanya ga road block, ga road block, sai mun zo Isra'ila kila ka mana shi. Wal mi'raj. Abun ya sa sam'i ne kawai. Wal ba'thi, da tashin alkiyama, da aiko shi kai ilal ahmari wal aswad. Dukkan annabi aka turo shi zuwa ga kabilarsa, amma annabi aka ce masa duka. Kafatan linnas bashiran wa nazira. Saboda shi da yake da harshen da babu wani abu sai an samu sunan abun a harshen. Don da adalci za a yi, harshen duniya da za a yi magana da shi larabci ne dole. Amma rashin adalci suka ɗauki turanci, Faransanci, aka kara kuma larabcin a baya da sauran 'yan harasa da suka kakara. Fada zulmun wallahi. Abin da bai bayi baubawan da bai da sunayen abubuwa a ce harshensa ne za a ɗauka. Kaga suka yi mana lalata da yake galibanin tarjama da taimakon su ake tarjama. Akwai abu da yawa akwai shi a larabci, sai su ƙi faɗin sunansa da larabci, sai su faɗi shi da wancan harshen. Hydrogen, haidar aka mai alkaza, alkaza duk da su a larabci suka ƙi fassara su. Sai ka ɗauko wancan saboda wancan harshen ya rayu. Ba girma ba a cikin rayu. Nau'in gazawar fikiri ne. Ku karanta, ko yi ƙoƙari ba masu iya karantawa da ce nasu littafin ko an yi shi da turanci ko da Faransanci, ni dai na larabci na sani tunda mutumin bai daɗe ba. Abdurrahman, ko karanta ainihin makaro mai al'adini atul makari salasa. Duk ɗan musulmi a wannan zamanin ɗin wanda ya karatu mai ɗan zurfi ya kamata ya sa littafin nan a gaba ya karanta shi. Ƙasashen musulmai inda ake da kishin musulunci, shugabanni masu kishin musulunci sun sanya shi syllabus a jami'a, amma ina ga marasa kishin sun zo sun cire shi yanzu. Ina zaton kila an cire shi, ka san akwai wani nau'i da aka yi in ma ba za a cire darasi ba sai a ɗauke shi a ce darasin suwa ne. A hana jama'a su karanta shi, su wane ne kaɗai za su karanta shi. Ga kayan ku nan ku karanta ku mai ƴan kaza. Kaga an cire shi daga asalin da wanda ya kamata a sa shi cikin darasin da yake dole. Addini za ka yi sai ka karanta shi, luga za ka yi sai ka karanta shi, hadisi za ka yi sai ka karanta shi, waƙa za ka yi sai ka karanta shi, menene za ka yi, siyasa za ka yi sai ka karanta shi. Duk karatun da za a karanta kamata yi a wajabta gasowar fikiri ga duk wanda zai je wata jami'a ta addini. Kafin ya dawo ya san maƙiya Allah, ya san maƙiya manzon Allah, ya san maƙiya addinin musulunci, ta inda zai ji daɗin tafiyar da rayuwarsa. Wasala nan ya je karɓo sallah, azabul ibada ce. Ainihin kowa ce wasalatu ko wasilatu bil anbiya'i, to na gaba sallah sai jama'a haɗuwa da annabawa. Wasahadati bainal anbiya'i, da yin shaida a gaban annabawan nan.
Wal umam. Wannan yin shaida tsakanin annabawa a haka al'umma. Wasiyadati wal adam. Annabi an ba shi jagorancin ‘yan adam. Walau karihal kafiru. Martaba nawa? 20. Da san a duniya sai ka jana cewa wannan mutum ne ya fi a duniya, sai ka ga an turo da wani arne. Daga nan sai wani, daga nan sai wani, daga nan sai wani. Mutumin da ifi kowa a duniya Annabi Muhammad. Da shaidar su ma tukuna, ba ma shaidar mu ba. Waliwa alhamdi, da shi za a ba wa tutar yabo. Shi ne wanda ya cancanci kyauta ta gode wa Allah. Wal bishara. Wan nizara, ya ci kyauta, ya cancanci kyautan albishir na wa'azi, kiran mutane. Annabi ya fi kowanne mutum iya kiran mutane zuwa ga gaskiya. Annabi ne ya fi kowanne mutum a duniya iya gargaɗi. Wal makanata inda zil arsh, da muqami a wurin mai al'arsh. Wa ta'a, da biyayya, wa ta'ati thamma, da ɗa'a a can, muta'in samma. Amma wancan Jibrilu ne, amma wannan ɗa'a a can, tunda samma ba summa ba ne ba, samma wa can ɗin ɗa'a a can. Annabi mu da yake kowa ɗa'a. Wal amana, shi fi riƙon amana. Nawa kenan? 26. Wanda mu ɗin nan yanzu ya kamata mu mabiya Annabi Muhammadu mu fi al'umman duniya amana. Amma gaza wani an ɓata mana ƙwaƙwalwa, an ruguza mana tunani, an nuna mana idan ka tsare amana wawa ne kai, in ka tsare amana to mai za ka ci? Sai halatta haram a wansa. Wal hidaya, shi ya fi kowa iya shiryatarwa. Wa rahmatan lil alamin, da jin ƙai ga halittun duniya kam, kowa ya yi amfani da Annabi Muhammadu. Wa ita'ir rida wasu an ba shi kyautan da har ya gamsu da ita, kuma an ba shi duk abin da ya roƙa. Wal kautsar, annabi ne mai kautsar, wato mai tafki, mai tafki. Allah ya sa duk lokacin da Allah ya sa ko kai wata tafiya, ko kai wani shiga daji, ko kai menene, ruwanka ya ƙare, ka wahala, ka wahala, ka ƙoro a irin wannan zamanin, ka tuno filin alkiyama. Ka dubi wannan muntuna ne, in ma ba a ƙare ba ranar za ta faɗi ba, kun huta man ta faɗi, to can ba ta faɗuwa. Shekaru za a ƙone, a ƙone, a ƙone. Ba bala'i ya ce ku yi shara da rana, sannan ku ce za ku ƙona shara a lokaci, a ce ku tana da yawa. Bayan an ƙona sharan, ku bi kuna sharan gefe kuna mayarwa ciki, mana sai ka je makogoron ka yadda kasan an ƙona shi. Kafin ku dawo ruwan ku na laida shi ma ya yi zafi. In ka kurɓi mai sanyi sai dai ka watsa rabi a kanka, ko zai taimaka ya ji ƙaru. To filin alkiyama za a zauna shekara 50,000 ba ruwa, azaba ce tsawara kawai. Daga nan ‘yan wuta za a kai su ta cikin kishi. Kai ma in kishi ya kama ka ce yanzu daga kishi nan yanzu dai a kai ni wuta a haka. Ai abun ba to sai ka dawo tsoron da ka yi sai ya sa ka dawo ka yi gaskiya duk wahalarta. Za ka dawo ka tsare amana duk halin da za ka shiga ciki. Za ka dawo ka kame daga abun duniya duk yadda kake so ka yi amfani da shi. Za ka kame daga sha'awa. Gudun wannan bala'in gashi hissi ka ji shi. Kai isa fita, mutum ya fita wani wuri akwai wa'azi a ciki. Tunda domin na zaune kullum daga AC sai AC, baka san duniya ba. Balle lahira. Eh? Wai an ba shi abin da iya yarda da shi. Wasu da sofa yau ka rabbuka fatara fa. Eh, su'ul kuma roƙonsa. Roƙonsa duk Allah ya ba shi. Annabi. Wa sama'il qawli, kuma ya ji maganan Allah.
Ya ya ji, ya ya ji, shi ya sani. Wa itimamin ni'ima, kuma an cika ta kyauta a kansa. Duk wata ni'ima a duniya Allah ya tara na yawan ita. To kaga da za mu tsaya mu bi shi tsayin daka, duk abin da aka ba shi ɗin nan za a ba mu irin nashi, albarkacin shugabanmu ne. To kaga a ce shugabanmu ya cika aiki, mu kuma mu zo mu ne koma bayan, mu ne malalata, mu ne mun gaji, mu ne mun gaji kai. Kaga abu ɗan adam ya taso a rasa mai fasaha a ciki, sai dai babbar fasaha ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yau ya za a yi shi? To sai dai haƙuri. To na ne gari ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ai wannan ma ya mutu, su ma duk matattu ne, duka ma matattu. To shi kenan, mu ma matattu ne. Za a iya yi. Wallahi ma nan gama cikin waɗanda ake cewa sun mutu ma wallahi ba zai yiwu. To amma sai a ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kaga irin wanda ya jarce wannan malam, kaga in yana magana kaman ka mutu. Ya ba zai yiwu ba, ba sai mu duba baya ba, ba sai mu je mu ɗauko wani a wani wuri ba, ba sai mu je mu dubo aikin nan da muka sa gaba, sai mun yi shi da taimakon Allah.
Malam, shi an yi bawan Allah. Shi idan aka ce abu zai yi ba, sai ce wa ya gwada ka ba zai yi ba.
To.
Gwada da zai ce wa ya gwada ka ba zai ba.
To ai wannan naka dama nace kan ma ka gwada, ko ka gwada ba zai yiwu ba. Saboda haka nan sai in bi ka da magana haka. Ko ka gwada ba zai yiwu ba. Ko ka gwada, in ka gwada yau sai ce a bashi ya daɗe. Sai maganar banza ba yayi ba. Sai ka bashi ya daɗe, in an daɗe zai mutu. Sai ce kar mu tashi inji, in ya daɗe zai mutu. Ku tashe shi ya mutu. Bai ta bakin wani ce mutuwar su nasa muke so, mu kuma mu raya shi. A tashe shi ya mutu mu ga abin da yake mutuwa a jikinsa. Mu an haɗo mu da mutuwa. Duk abin da aka taso zai yi kuita ta yi, sai dai abin da zai hana shi wa rana ta faɗi. Don rana ta faɗi, wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan. Yanzu kaga dai dole sai ta faɗi. Ya gagara bai gagara. Ya za a yi? Allah ya kai mu gobe. Kowa ya je ya kwana akan gobe, wannan abin sai an yi shi. Kila Allah ya taimaka ni ne zan gano yadda za a yi shi. Wane ya tafi a matsayin za a yi shi, wane ma ya tafi a matsayin za a yi shi, wane ma ya tafi a matsayin ya faskara, ni ma na tafi a matsayin ya faskara, amma gobe sai mun yi shi. Kaga idan aka tafi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, sai menene? A sayo sabo. In za a sai muku sabo miliyan ba zai muku amfani ba, sai dai ku ta kashe kuɗi. Tun da ba ku iya riƙon tsoho ba, dole ku riƙe tsoho shekara kaza kuna mantana shi, kuna rairaye shi, to ranar da aka ɗauko sabo aka ba ku, kun iya gyara tsoho. Dama ya za a tun farko a sai muku sabo, an yi ɓarna. Da tsoho ake koya. To an cika ni'ima ga Annabi Muhammad, ni'ima ta addini da ni'ima ta duniya gabaki ɗaya, ba ƙara wani samun ci gaba a duniya bayan Annabi Muhammad ba. Duk ci gaban duniyan nan da aka samu an same shi ne a ƙarƙashin Annabi Muhammadu. Sai dai mutane yanzu ba za su yadda ba, sai ya ce to ya haka muka koma bayan su. Yake tarihi ne baka karanta ba. Abun da aka yi wa al'umman Annabi, inda wata al'umma aka yi wa da ta ƙare. Tasku da al'umman Annabi Muhammadu ta gani. Takurawa da al'umman Annabi Muhammadu ta gani. Haɗa kan arnan duniya akan a dolatar da al'umman Annabi Muhammadu, inda wata ƙabila aka yi wa da ta ƙare. To amma ƙabila ce wanda ba za ta ƙare ba. Don haka nan ran da za a ƙarar da wa'annan wa'ancan suka ce ai mu yanzu muke son abun. Yanzu muka ga abun yi. Ga abun bijinta, ka ɗauko kayan ƙere-ƙeren nan, akwai wani littafi na ga sun ɓoye shi ma yanzu. Ka ɗauko mai mai na ga tarihin musulunci ne da suka rubuta na Saudiya ɗin nan na biyu na za a ce na biyar kenan. Sani Sanawi mai kore-kore alamomin nan, duk da kayan fiɗa, kayan sassaƙa, madubin dubarudo, waɗannan duwatsu a ce wannan tali za a da shi, wannan za a yi kaza da shi, wancan yashin ga yadda ake da shi, da wannan abu. Malam, gilas tun zamanin Annabi Sulaiman ake gilas. Amma musulmai suka ɗauke su suka yi masa ɗauwarawa irin wata.
Takardar nan yadda aka yi mata menene mu sai dai a kawo takarda a sau kawai a rubuta wace wace ba zuwa a je a sayo mai kyau. Wace ce tafi quality da quantity ina taku? Eh, mu ɗauki tamu mu yi mata quality da quantity. Wancan mu rabu da ita, ba tamu bace ba. Ga wanda muka yi wahala a kanta, ita za mu gyara, ita za mu ɗaura, ita za mu ɗaukaka. Kowa in yi tashi sai irinta dan kishi. Ku kuma masu irin wannan ku je ku daɗa ƙawata ta, ku daɗa kashe kuɗi a kanta. Ba kullum ku mai dinga maimaita irin ta jiya ba. In ba mu saya ba zage mu. Sai ku za mu zaga ba ku gyarawa. Duk bugun takardar duniyar da za a buga to ku tabbatar da an ƙara mata gaba. Duk wani abu da aka wanda za ka ga ga kayan aiki, ga kayan fiɗa, ga wani lauje-lauje, ga wani menene menene, ga wanda ya kirkira kaza, ga wanda ya kirkira kaza, ga wanda ya fara kaza, ga wanda ya fara kaza, duk an zo an zube su. Mutanen na kuma ga garuruwa guda biyu inda suka koya. Shaidan abun a shaide, Andalus, Spain, abu yadda suke kiranta, ko Kuburus, Cyprus ɗin ta nan ilimin fasaha ta duniya ta tsallaka ƙasashen Turai suka ɗauwara shi, yanzu suka koma suka zo suna sayar mana. Har ma ana da wani tunani yanzu da duniya duk littafin da ya yi shekara 300 ne an daina amfani da shi. Dalili, littafin da ya kai shekara 500 sunan musulmi ne a jiki. Saboda haka za a ɗan gano lissafi musulunci ne, sassaƙa musulunci ne, ƙere-ƙere musulunci ne, zuwa sama musulunci ne, taurari musulunci ne, menene aka ce yanzu a dawo da shi ƙasa. Wancan tsohon alkawari da akwai wahala an sauƙaƙa zamani, yanzu littafi ya yi amfani da ɗan 300. To ko in daga nan ne zuwa 300 baya sai dai ka samu Jacob, ka samu Christopher, ka samu sawa ne su suka rubuta. Amma wancan duk da za a karya sunan a mutsutsace shi a aje shi Jabir Jabara, ya zaka ɗauka musulmi ne. In amon ni'ama. To in an fara karatu yanya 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 baɗi in Allah kai mu ƙarshen ta hankali wa da ya ka ga irin waɗannan aure to sun tafi su kuma sun tafi na su guguwa ta kwashe su can inda suka tafi ba kafawa suka yi ba. Akwai waɗanda sukan tafi su kafa, akwai wanda suka tafiya su kafe. Masu kafe yanzu kafe yawa ko man biyu in su tashi daga suka tafi su kafe. In suka kafe aka kawo musu abinci aure shi kenan sai a baka jari ka dinga zuwa, a baka jarin takalmi ka dinga zuwa abba kana kawo takalmi shi kenan magana ka koyar babu. Wal afwa amma taqaddama, an masa afuwa abun da ya wuce wa ta'akhkhara. Guda nawa kenan? Yawa wancan ya fakanci kai duka fakanci talatin sai dai ruwaya a gare ku. To zan daina faɗi sai gobe tambaye shi shi kaɗai. Ba da kai nake ba, ni na san da wanda nake. Wa sharhu sadari, kaga mun shi an buɗe kiri alam nashrah laka sadrak. Wato Allah ta'ala ya buɗe ƙirjin manzon Allah saboda karɓar ilimi. Wa wada al-wizri, da sauke masa zunubi. Wa raf'in zikri, an ɗaga sunansa. Duk inda za a ce ashhadu an la ilaha illallah, na biyu ashhadu anna Muhammad rasulullah. Wa izzatin nasari, Allah ya ba annabi nasara. Wani lokaci nasarar ma kawai da kwarjini ne, annabi mai yaƙi da kwarjini. Allah ya dan wane ne Aliyu da ban ce mai lugude da mashi. Subhanallah, kai ka taɓa ka san ko lugude? Ballanta na ce maka lugude da mashi. Ko mata da suke luguden ba su san lugude a yau. Kaga ana sarrafa taɓarya. To hakan nan Allah ya ba shi kwarjini. Garin da zai je za a firgita a garin na wata guda. Wata guda mutanen garin ba za su iya bacci ba.
Sai ka kwanta a ɗaki ka kasa bacci, ka fito waje ka ga babu komai, ka zauna kai da ko har gari ya waye. In bacci ya kama ka kaɗan rintsa, kana rufe ido kana tashi. To, mai zuwa na zuwa. To don haka masu hankali na zuwa sai su ba da kai. Shi kenan ba a taɓa su. Ga Ƙur'ani, ku ba da zakka, ku yi sallah, ku daina zalunci, ku daina sata, ku daina zina, ku daina shaye-shaye, ku daina kaza, ku daina kaza. Wani zo da sakina da saukar da nutsuwa. In ba jama'ar annabi ba, suwaye suna tsakiyar yaƙi an kashe musu jama'a, an kashe musu ‘yan sauran da suka rage su masu na bacci. Faɗan Uhudu. Gada ana ce an kashe annabi ma aka gano ba a kashe shi ba, amma fa an ji masa ciwo, wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, gida ɗaya ka ji an ce mutum uku sun mutu ko mutum biyar sun mutu, amma sauran mutum na riƙe da takobi an dawo gida yana bacci, takobin sai ya faɗo ƙasa. Min shari. Mutum na cikin tafiya yana min shari akan doki. Takobi ya faɗi ce, eh, ga shi ya wusa idan da takobi. Allah ya saka musu da nutsuwa. Munafiki kuwa yana can a gida ya kasance. Masu buyuta na aura. La maqama lakum. Masu la maqama lakum dukkan su suna firgice. Amma ka ga wanda sai an sama wa adana Allah wa rasuluhu. Sai ka samu yana ce wane wane ka tashi fa, wane wane kai kai ka banin dan huta. Wal Qur'an al azim. A'a. Qur'an al azim amma ba nan ne ba. Wa ta'ayyid bil mala'ika shine wanda aka taimake shi da mala'iku. Mutumin gari ba an taimake shi da mala'iku, balle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Faɗansa da ida Badar, mala'iku ba su yi faɗa ba, amma an zo da mala'ikun sama ta ɗaya da na sama na biyu, runduna ta kaza, har sunayen mala'ikun a nan ne aka dinga jin sunayen mala'iku. Wani yana ji ana ce taqaddam ya haizu, kawai yana bin wani arna arna na falfala gudu da iji wani tsawa daga bana ya haizu sai ga kansa a ƙasa. Sai tarkata yan ƙwaya sai ya kwashi. Sai ce ni a cikin gaba ɗaya rundunan mu ba wani mai suna haizu. To ko lokacin da ake cikin ma'ama'a haba ji ana ihu ana taqaddam ya fula, sai ga kan wani a ƙasa. Sai annabi ce wannan suna ne daga cikin ire-iren sunayen mala'iku na sama ta uku. An-nasru min indillah. Wa ita'il kitabi wal hikima, da ba da littafi da kuma hikima, shi aka ba littafi, shi aka ba wa hikima. Wasaba'il masani, shi aka ba shi bakwai da ake maimaitawa. Imma Fatiha wa imma surorin nan dogaye guda bakwai ko kuma duka. Wal Qur'anil azim. Wa taskiyati al umma, Allah ya ba shi iya tsarkake al'umma, koya masu tarbiyya. Wa du'a ila Allah. Nawa? Ya gobe ba na saba da 40, 30, 40. Kaga an fara da biyu, a fara da uku. Ila Allah. Sauran tambaya ɗaya da zan ƙara. Wa salatin lahi ta'ala, da salatin da Allah ta'ala yi masa. Allah ya yaba wa manzon Allah. Wal mala'ikati, da salatin mala'iku gare shi. Wal hukmi bainan nasi bima araha Allah. Allah ya ba shi dama yi hukunci da abubuwan da Allah ya ganar da shi. Wa wada'il isri, da sauke masa zunubi, zunubansa duk an sauke. Wal agalal, da sarƙoƙi, irin dokoki masu tsauri duk an share masa anhu. Wal qasami bismihi, shine wanda an Allah ta'ala ya rantsa da sunansa. Wa ijabati da'awati, da karɓar roƙonsa. Annabi Allah ya bashi takalimin jamadati, magana da sandararrun abubuwa. Haza jama'a mai kallimu dutse ya ce zai gita dutse ce assalamu alaika ya rasulullah. Ha? Ban ji ba? Amsa da'awa. Baka ga da ice wa Kisra da karya mulkinsa ya aka yi? Bai karye ba? Ya karye ba ka dudu Aisha ba. Yanzu baka ga zai sai ka ce Allah karya wannan munafiki, karya wannan, gobe ka gan shi kuna tafiya tare. Kaga Allah bai karɓa martaba ka ba ta kai ba. Wa wada'i isri da sauke masa nauyi. Duk wani abu mai nauyi, mai wahala, mai tsanani an yafe wa annabi, an yafe al'ummarsa. Wa wada'i isri zunubi wal agalali da takurawa. Anhu wal qasami bismi wa ijabati da'watihi wa taklimil jamadat kai wal ujumi da bai bai ya ce wa ujum ajam. Yayi magana da raƙumi, yayi magana da kyarkeci, yayi magana da damu a mace ma, yayi magana da wa'annan wa ihya'il mauta da raya matattu gare shi. Wannan sai dai da yake talki, in ma baka samu a talkisi ba sai ka samu sunan su a babban ashifa. Wani ne ya dawo daga farauta ya kashe dawo, annabi yake kiran shi, tunda annabi yana kiran kowa, mutanen ƙauye, mutanen ba zan kana da buƙatar alheri, ce wani irin alheri? Sai ka yadda ba abin bautan gaske sai Allah, ka yadda ni jakada ne na Allah, kuma ka gangaro ka biyo ni ka zo ka taya ni mu isar da saƙon Allah. Ya ciro da Musa ya yaro, ya ce wannan yi ma shaida, sai ma shaida. Da mun ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kace kai fa sani ko. Daga bayan ya mutu gashi ajam ne. Na raye da shi ya sun gani wa isma'il summi da jiyar da mara ji kurma kenan. Wa naba'il ma'i min bayni asabi'ihi da bubbuga ruwa ta tsakanin yatsunsa. Ruwa ne ba yawa a cikin roba. Roban mu shine in an sa hannu a ciki kana kallon ta. Robobin da muke zuwa bayi da su. Sai ya sa hannunsa a ciki. Sama da yawan nan namu suka yi alwala. Suka koshi kuma suka sha suka koshi. Ina jin hadda dabbobi ba. Roban nan kana ga zai ishe mu in za mu je gona mai tanadin roba ɗaya ka a ƙara? Ko an ce ka a ƙara muna son mu gwada wannan ilimin sai dai ka ce ku ku gwada. In dai na son ku dai kan ɗauya wannan albarka ta. Haka ya sa hannunsa kuwa ya ta ɗiba, wannan ɗiba ya ɗora, wannan ɗiba. Wani zai ya ƙera ido ya ga ta ila ruwan ke kullowa. Sai ya ga ruwa na ta bulbula tsakanin yatsunsa kamar yana bulbulwa ne. Duk suka yi alwala ruwan nan ya su. Sallallahu alaihi wasallam. Min bayni asabihi. Wa takthiril qalil da yawaitar da ɗan kaɗan. Wannan an yi ba adadi. An yi wannan ba adadi. Kila za a tuna maganan Jabiru ne ko maganan wane ne ko dai mijin Abu Talha Ummu Sulaimi ko kuma Jabiru da matan shi. Inda ina ana aikin ganuwa gaba ɗaya aka taho gidan. Ɗan abinci akan tukunya, ‘yar waina a cikin kasko ko akushi, ya ce ka a taɓa maza maza bari ya zo yayi du'a'i nan, yayi du'a'i nan. Amin ya ce to a ci gaba dai nemo wata makociya ta taya ki, muna da yawa muna son abincin da wuri. Ta ɗiba ta zuba, ta ɗiba ta zuba, can yan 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 waina ta nuna a sauke a buɗe tukunya a ɗiba har a gutsuro nama a zuba mutum 10. Su ci su ci su ƙoshi su fita. Haka aka dinga yi sai da gaba ɗaya rundunar da suka ƙoshi da abinci. Tukunyan kamar ta fashe. Sannan shi ma ya ɗan ɗiba ya ci.
Da idan ɗiba ya ce to sai a raba makwata, an shiga matsatsi, garin na akwai yunwa yanzu. Ihsaru ce dole a yi imani da shi. Ko kasa to wan shiqaqil qamari, da tsagewar wata. An ne masu kai shaida. Ya same su ne musu wasa daren 14 watan. Bada ina Badar ɗansa ya ce ke tsaya ku yi imani, kun ga ce kun yi imani, kun san abin da nake faɗa muku gaskiya ne. Suka ce kai ba za mu yadda da kai ba sai watan nan ya tsage. Shi kenan eh ce ya Allah ka tsaga wata. Take wata daga sama ya tsage. Rabin ya taho, Allah ya matse shi daidai yadda zai sauka, ya sauka akan dutse. Tunda wata ya fi duniya sau 8 to wani abu. Amma ya sauka ɗan nan dutse ɗaya ɓarin ya sauka can. Ya ce to jama'a ku kalla. Wannan anna ya kalla, wannan anna ya kalla, wannan anna ya kalla. Kuma ya tsaye tsomo tsomo. Sai to ka ce ya koma. Daga nan ce to wata koma inda kake. Amma kaɗan kaɗan. Ɗaya sai rabin ya tafi. Ɗaya ma ya bi baya suka haɗu. Kada ka yadda yanzu a kawo maka wata, hoton wata da suka ɗauko su ce maka a tsakanin yanzu akwai alama yadda ka san an fafe ƙoriya haka watan nan yake. Wanda suka ɗauko, amma kan mu yadda da shi suna iya cewa ƙarya ne. Mu wanda muka yadda da shi ba hotonsa muka yadda da shi ba, maganar annabi muka yadda da ita. Shi aka yi. Don sai ka zaƙe kana ta bayani, kana ta bayani, wani shegin ya koma gefe ya ɗauko ce to ba haka watan yake ba, ga hoto na ni da ɗauko a haɗe yake mulmul. Sai ko kai ka je ka ɗauko shirme ba.
Insha
In shiƙa.
Su ne masu zaɓa irin ayar da suke so.
I, su suka zaɓa. Su suka zaɓi ayar da suke ko ta zo kuma yadda suke son aka ce su yi imani, suka ce a'a, aibun ka bari mu tambayi mutanen duniya, ka bari mu koma gida mu ji labarai a duniya, jiya an ga wata ya tsayi. Suka ce haka. Shirya ta Allah ce, ka gama. Wani na ce shirya ne ta Allah ne, wanda ka ga shirya Allah shirya da shi. Amma ka nuna mutum gashi idan Allah bai yarda da shi ba, duk abun da za ka nuna masa sai ga nan ne kai ne gaskiya. Amma sun ga abubuwa. Kuma abun mamaki, ka dubi annan da annabi ce zai kashe. Wani annan ne ke kewasa doki, ya zaburo da doki ya tirzaza a gaban annabi. Ya ce masa ga doki na, ina ciyar da shi dawa, zan kashe ka a kansa. Annabi ce zan kashe ka a kansa, zan kashe ka. Zan kashe ka mu tsaya a nan ma, ya ce a'a ni zan kashe ka. Shi kenan. Aka bar magana. Haba. Wannan nan ku ba sai je faɗan Uhudu ba. Da wannan dokin nashi. Kawai wasifa ta zo, wata abin nan kaddara, musulmai suka saba alkawari, suka saba umarnin manzo Allah ya watsa yaƙi na musulman. Arna suka kewaye annabi ta ko'ana, ta kai duka da sanda yana kai kan annabi. Duka da gariyo, duka da menene yana kai annabi. Wasu tsirari ba su fi 10 ba suka tsaya suka hana. Aka ji wa wasu wuri daga nan, wani ya rasa hannu, wani ya rasa menene, wani ya rasa ido, wani ya rasa menene wajen abin nan ɗin nan. Wannan sai ga a nan na ya ɗauko doki. Ya yi kirza, ya Muhammadu alƙawarin mu. Na ce zan kashe ka, ka ce za ka kashe. Ga ma filin yaƙi. Sai annabi ce gaskiya ne. Shi annabi ko makamai bai da shi. Shi ko annan yana cikin, yana kan dutse, nan take ce a miƙo masa adda, ya yi ƙura ya tashi da raunukan nan. Tunda in ya faɗi ya sabon sai kai uwa zai karau. Da ba da haka sai ce mu yadda ba za a yi wannan faɗan ba nan. Amma suka ce suka faɗi, ya ce kai ku gafara ku ƙyale shi, ku ban adda. Aka jeho masa adda ya shafe, ya juya adda, ai na kusa da shi ma sai da suka tsare. Har musulmai sai da suka koma gefe da wasan mai zai aukuwa. Ya juya aka yi fage ɗaya, ina Aka sake fage na biyu, ana uku ya caka masa addan nan ana. Ya ji lalle adda ta karce shi, sai ya juya da gudu. Ya juya da gudu, ana mai shi, ka tsaya mana, ka tsaya mana, ina. Ya ce zan mutu, ya kashe ni. Ya shigo cikin jama'arsa, ina zan mutu, zan mutu. Manya-manya na kai ka bai rakin tsiya, ɗan rauni bai taka kara kara ba. Ya ce wallahi ciwon da nake ji a cikin wannan abun kamar duk ciwon wanda aka kashe na ne aka tarawa. Zan mutu. Ba ku san ya ce min a Makka zai kashe ni. Tun da ice zai kashe ni zan mutu. Zan mutu ta hanyarsa. Wallahi Muhammadu in ya wuyi tofa min na yi imani zan mutu. In ya wuyi tofa min in mutu zan mutu. Nan mamakin yadda da abin da annabi ya faɗi. Shi ya yi imani tun da annabi ya ce sai ya kashe shi, tabbas sai ya kashe shi. Ko da yawu ba saran adda ba, yawu ya tofa masa yawu da niyyar kashe shi to zai mutu. Tun da ya riga ya faɗi. Ba je ko ina ba nan ya san gari. Ya mace. Ana cewa ma shi ne mutum ɗaya da annabi taɓa kashe. Tun da galiba ne sai dai riƙe bulala, ya riƙe yar mashi ko ya riƙe kaza. Shi baya faɗa yaƙin. Sai dai a biyo shi ta baya ta kusa da shi. In yi sunku ya kai harbi, ko in ka koma ta gefensa kai harbi ka dawo bayan shi ka tsaya. Kamar irin wannan ya auku a faɗan Hunaini. Wa hiya il mauta na yi wannan tuni in shiqaqul qamar. Wa raddi shamsi da dawo masa da rana. Saboda wani abu da yau. Wa qalbil a'yani da juya asali ya juye ya zama wani abu daban. Wan nasr bir ru'bi na faɗi shi da da taimakonsa da tsoro kwarjini wal ittila'i ala al-ghaibi da kuma nuna masa gaibi. Allah ya nunnuna masa abubuwa, Qur'ani gaba ɗaya gaibi ne. Ya nuna masa gaibin da aka nuna masa, ba wai duk gaibi ya sani ba. Kaga aljanna ai gaibi ce, amma a wurin annabi fa ba gaibi ce ba, ya ji a ganta. Wuta gaibi ce, amma shi ya je ya gani. Wa zillil gamami, girgije ya dinga masa inuwa. Lokacin da suka tafi inda za su je kasuwanci nan sai ga girgije duk inda annabi ya girgije da binsa. Wa tasbihil hasa da tasbihin ainihin tsakoyi a hannunsa nawa? 51. Wai ce da tara. Da tara. To ba sai gobe Allah bai za a zo a gani. Kai ko so a kawai kake. 59. Sai ka koma ka duba, in ka je ka rubuta nasu. Ka koma gaba ka ƙirga naka. Wa tasbihil hasa wa ibra'il alami da warkar da ciwuka kowane iri ne. Wala ismati minan nasi da an ba shi katanga daga mutane ila ma la yahwihi muhtafilun zuwa ga babban littafi bai iya tattaro irin abin da aka ba manzon Allah. Saboda yawansa ya kai yawa. Wala yuhitu bi ilmihi illa ma ko illa ma manahahu illa menene illa manahihi zalika illa manahihu ba mai kewaye wannan sai dai manaha kyauta ne minaha illa manahahu zalika sai dai abin da aka bashi aka ƙirga aka faɗi. Wa mufaddiluhu bihi la ilaha ghairuhu ila ma ban ba juya katakon da yana iya juya ya zama wani abu. Ya zo safa ta ce ta juya ta koma zinariya. Bakin dutse ne, kurman dutse ne. Sannan kuma kakkamanta Ukasha. Ai kaga mu'jizan annabi ne.
Yana faɗa ana cikin yaƙi, ya takobinsa ya ɗalle, kibiyarsa ta ɗalle, babu sanda, babu gabi, ya Rasulullah, ina makami? Ya ɗaga faskare ya jefa masa. Kafin aka juya faskaren ya shiga hannunsa sai ga takobi. Ya kuma dinga yaƙi da shi. An ya samu shekaru yana faɗa da shi, ya ɓata. Ya ɓata. Kuma shi kashin ya yi shahada. Kaga me ne ke cewa abun nan ɗin a ayali juya asaloli ila ma adda lahu fi daril akhirah, zuwa kuma abubuwan da Allah ta'ala ya tanada masa a gidan lahira min manazilil karama wa darajatil qudusi wa maratibis sa'adati, da martaba ta jin daɗi, wal husna, da ainihin aljanna, wa ziyada, da daɗi kallon Allah, allati taqifu dunaha al-uqul, wanda abin ya saba hankali, hankali bai kaiwa ga wannan, ya fi ƙarfin hankali. Takwas yanzu hatara ta yi. To a haƙura surutu na ne janyo da ban yi magana ba sai ci gaba da yi kawai a shi. Allah ya kai gobe. Za a tashi fi sifatihi khalqiyya sallallahu alaihi wasallam, siffofin annabi na halitta, wanda duka aka faɗi ɗazu sunaye ne. Yanzu za a faɗi siffofin annabi na halitta san Allah kai mu gobe, irin halittar da Allah yi masa. Eh, magana ne? Ina zuwa bari to. Sha na ƙarshe wa mai yi ce ma? 64 ko? An ce wala yuhidu bi ilmi ko illa ma nihahu zalika. To menene shi ko daure? Wal ismatu minan nasi, da katange shi daga mutane. Kamar ki je mun yi shi? Eh to kar ka damu. Na ɗauka ɗan minan nasi ila ma la yahwihi mu'tafilu, zuwa ga abubuwa darajoji da babban littafi bai ya karo. Kaga ya gaji da kirgawa. Wannan ɗan kaɗan ya ƙirga ya ƙirga, wani na 60, wani na 50, wani na da biyu, wani na da wane ne, ga sunan wanda ɗan ka faɗi ka riƙe wannan ka manta wancan. To banda wannan akwai abubuwa darajoji na annabi wanda babban littafi bai iya ɗaukar su, bai iya tattaro su. Ballantana wannan pamphlet. Shi kenan? Na. Mene? Warar da shan dawo da rana. Ana cewa an yi wani abu wanda ainihin rana ta faɗi bai ba, Allah ya sa aka dawo masa da rana. Dai yiwu zai kawo mana shi cikakken sa. Nan. Eh? Eh. Matsayi. Ka san al'arshi, a kama ce mutum a ce maka, kaga wannan da kake gani ina da matsayi a Abuja. Eh? Bayan ba ake magana aljanna, darajojin annabi ai ba su da iyaka. Kana tabbatin maqami inda al'arshi. Shi kisa ba guda ɗaya na ce maka kaman a ce maka ne wannan mutum yana da matsayi a Abuja. To shi kenan sai ka ce soja ne? Soja ne kada Abuja? Ko ka ce ko ɗan sanda ne? Ɗan sanda ne kada Abuja? To senator ne. Senator ne kada Abuja? To wane ne, to wane ne? An ce ma yana da matsayi a Abuja, ba za ci gaba da ɓata masa. An ya fi girmamawa. Da a ce in ka ce soja ne, ce alhamdulillah. Wanda nake da shi Abuja ya fi. To an rufe abun don girman abu. Eh. Banda maganan aljanna, annabi na da wata martaba a wurin mai al'arshi ko a can al'arshi. Kila baka san irin ofishin da aka bashi ba can.
Baka ji ba lokacin da wani ya masa rashin kunya ya yi rabo ya gama, ice wani mara kunya ya miƙe ce wannan rabon ba ai na Allah ba. Ya ce kash, sai ko Allah wa ranka. Mala'ikun sama sun amince da ni, ko ne nan ba za ku amince da ni ba. Duk abun da nazartar sama ta yarda, amma ku kuna nan ba ku yarda ba, to Allah ya tsine ba. Abu ne ya raba shi huɗu, ce kai ɗauki wannan, kai ɗauki wancan, kai ɗauki wannan, kai kuma ɗauki wannan. Haka Allah ya nuna masa yi da wannan abin da wasu imanin su ya ishe su, wasu suna da shi, wasu kaza, wasu kaza. Ƙarshen ta sai ga wanda aka tsallake, wanda aka bawa ya ma fi kowa abu. An ba shi don mu'allafatu qalbihi. Wancan ko imaninsa ya kai imani, in aka ɗauka aka ba shi ma zai fashe da kuka, ce ni ne za a janyo da kuɗi, ni kuma yau sai an bani wani abu. To haka. To shi ya san jama'arsa, shi ya zo ya raba, ice a yi kaza, a yi kaza. Abun da ya waje ba lokacin kawai a ce sam'an wata. Ba ka ma kosa ranka a wajen abin. Amma ga zama mara kunyan ya miƙe ce wannan abu ai na Allah ba. Ya za ka ɗauki raba mutum huɗu? To haka. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.